ألقيت بين يديك السيف والقلم.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka inda ake karanto tambayoyin da kuka aiko a wannan shiri namu na auratayya. Yau ma kamar kullum, Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka. Insha Allahu ga ka tambayoyinku za a karanta domin malam ya kasance ya ba da amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko tana cewa, na ji malamai suna cewa wai matar da mijinta ya ƙaurace mata har tsawon wata 4 ta saku. Shin hakan ne hukuncin? Ko kuma a'a, sai an kai ga mahukunta sun sake ta? Shine nake son ƙarin tambaya da kuma jan hankali ga maza masu ƙauracewa iyalinsu har wajen wata 4 ba mu'amala auratayya.
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wannan hukunci ne ana kiransa ila'i.
Na'am.
Abinda ila'i yake nufi shine rantsuwa.
Na'am.
Abinda kuma ake nufi a nan shine miji ya ce daga yau ya yi fushi, ba zai ƙara kusanta iyalinsa ba.
Na'am. Na'am.
To in ya sa lokaci ya wuce wata 4, sai a dakatar da shi a wata 4, ko a shirya ko a rabu.
Na'am. Na'am.
Wallazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim.
Na'am.
Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
Haka.
Waɗanda suka yi rantsuwa cewa ba za su ƙara kusanta iyalinsu ba, to Allah ta'ala ya ce za a jira wata 4. Idan sun dawo an daidaita shi kenan. In ba su dawo an daidaita ba, to daga nan alƙali ya samu ƙofa.
Na'am. Na'am.
Idan wata 4 ya sai ta kai ƙararsa kotu.
Na'am.
Alƙali, mijina ya rantse ba zai ƙara kula ni ba.
Na'am.
Yau gashi an yi wata 4.
Haka.
Sai alƙali ya sa a kirawo shi. Dama ga wanda ya ila'in, ga wacce aka wa, ga kuma hukunce hukuncen ila'in, ga kuma alƙali.
Haka. Haka.
Sai ce to ku shirya ko kuma ku rabu. Don ba za a wuce wata 4 an ban mace ba a sauraron ta ba.
Haka.
Idan an shirya a ranar shikenan, ba a shirya ba alƙali sai ya sake ta.
Na'am. Na'am.
To wasu malaman ma suna gaba ma sai alƙali ya sake ta ba, in dai har yayi mata ila'in ya rantse ba zai ƙara kusanta ta ba, wata 4 na cika, kawai aure ya riga ya mutu.
To.
Amma idan ba rantsuwa yayi ba, fushi yayi haka kawai sai ya daina mu'amala da ita ko shekara 10 ne, wannan ba ta saku ba har sai ranar da wato ya ce ya sake ta.
To.
Domin ba ce mata yayi na sake na yi miki ila'i zuwa lokaci kaza ba.
Haka.
Bai furta mata cewa ba zai ƙara mu'amala aure da ita ba har wannan lokacin.
Haka.
Kawai ransa ne ya ɓaci ko ranta ya ɓaci ko suka samu rashin fahimta ko wasu dalilai ya sa ya ƙaurace mata, baya zuwa gurinta, ita ko bata nema ba, baya ta zuwa gurinsa, shi kowa ya yi fushi, kowa bai nemi kowa ba, ko shi ya yi fushi bai sako ba, ko ita ta yi fushi bata sako ba. Wata ran dama shi yasa mai dogon fushi ba a san a fusata shi. Wani in ya yi fushi sai ya yi shekara 1.
Wane mutum?
Saboda akwai wanda yake shi wato sari'ul gadabi ne, sari'ul fai'i.
Haka.
Mai saurin fushi, mai saurin sauka.
To.
Akwai kuma baɗi'ul gadabi, baɗi'ul fai'i.
Haka.
Da a daɗe bai fushi ba, kuma in yayi fushin za a daɗe bai sauka ba.
Wane mutum?
Akwai kuma sari'ul gadabi, baɗi'ul fai'i. Akwai wanda nan da nan zai fushi kuma sai a daɗe bai sauka ba.
Haka.
Akwai kuma wanda yake baɗi'ul gadabi ne, sari'ul fai'i, shi aka fi so.
Haka.
Kafin yayi fushin za a daɗe, kuma in yayi fushin nan take sai ya sauko. Wannan ya fi sauƙin mu'amala.
Gaskiya.
Zai yi fushin, amma kafin ka fusata shi sai ka daɗe ka daɗe kana masa abu, in ya fusata, to kuma da an ce ya haƙuri sai ya sauko.
Haka. Haka.
Wannan ya fi daɗi a mu'amala.
Haka.
Saboda haka idan mace ta samu mijinta irin wancan ne, wani in aka fusata shi ya ƙaurace mata sai a shekara bai dawo ba. To kaga kirin wannan sai dai iyaye su kirawo shi, ko malamai su kirawo shi, ko dangi su kirawo shi, a zo a zauna a tattauna a gani. In ita abin ya dame ta ba za ta iya haƙuri ba, to kaga sai a ɗau matakin yi musu sulhu da maslaha, a ji me yake damunsa.
Haka.
An samu ƙadiyya kusan guda 4 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na mutanen da suka ƙaurace wa iyalinsu.
Na'am. Na'am.
Ƙadiyya ta farko shine ta Salmanul Farisi, wanda Ya faru ga Abu Darda'i.
Haka.
Abu Darda'i ya ƙaurace wa Ummu Darda'i. Daga sallah sai azumi, daga sallah sai azumi. Ya kwana yana sallah, wani yana azumi.
Shikenan.
Da Abu Salman ya zo gidanta ya ga bata kwalliya, ya tambaye ta me dalili, ta ce ai dan uwanka ya ƙaurace mun, ya koma sallah da kaza. Shine ya tsaya sai da ya gyara masa gidan, ya hana shi azumin nafila mai yawa, ya hana shi sallah mai yawa, ya ce matarka tana da haƙƙi a kanka, kai kana da haƙƙi a kan kanka, Allah yana da haƙƙi a kanka, maƙota suna da haƙƙi a kanka, ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa.
Allahu akbar.
Kuma aka je aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sadaka Salmanu. Kisa ta biyu shine Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda shi kuma babansa Amr bin al-As ya yi masa aure, shi ma sai ya ƙaurace wa matar.
Salam.
Don haka sai ya je ya duba halin da ake ciki, sai ya tarar da mata, ya ce me ya faru? Ta ce ai wannan, wato amarya take gaya masa cewa shi wannan angon tun da aka kawo ni bai ce min ci kanki ba.
Wane mutum?
In na zo da daddare sai in tara yana sallah, in na zo da rana sai in ga ya ɗau azumi.
Shikenan.
Shine ya je kai ƙararsa wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi kira shi, ya ce a rage masa sallah, a rage masa azumi, a rage masa. Shine ma dalilin da aka ce sallar da tafi kowace sallar Annabi Dawud, azumin da yafi kowanne azumin Annabi Dawud, yana azumi ya huta, ya azumi ya huta, sannan kuma yana yin sallah ya bacci, ya sallah ya bacci. To kaga wannan shi ma qadiya ce ta ƙaurace ma iyali. To sannan kuma akwai wani wanda shi ma hakan ta faru gare shi a lokacin Sayyidina Umar. Shi ma ya ƙaurace wa iyalinsa. Ya daina kusantanta. Ta zo ta ce, ta kawo ƙarar wajen Sayyidina Umar, ta ce ya amiral mu'minina, mijina ya kwana sallah ya wani azumi. Ya ce madalla da mijinki ga, amma an yi sa'a, haka ake son miji mai kwana sallah. So ni yana gefe ya ce ba fa yabansa take ba. In ya kwana sallah ya wani azumi, to ina lokacinta? Ta ce to tunda ka fahimci kes ɗin, ka je kai musu hukunci. Yau zai samu mijin, me ya faru ka kawai cewa matarka? Ya ce wallahi wasu surori na karanta suka firgita ni.
Wane mutum?
Shi sa nake kwana sallah wani azumi. Ce to ai a duniya kake, akwai haƙƙin matarka. Yanzu ba za a baka ka daina tsayuwar dare ko ka daina azumi ba, amma ka ɗauka matanka huɗu. In kowace ka bata ɗaya, ita tana da kwana ɗaya duk bayan kwana 4. Yau ka wuni kana sallah, ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi. Gobe ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi. Jibi ka kwana sallah, ka wuni kana azumi. Gata sai ka zo mata ita kuma ka bata ba azumin nafila, ba sallar nafila, ba azumin nafila, sai farilla kawai.
ba sallah,
Ka zo mata ka bata wannan lokacin. Duk kwana 4 tana da ɗaya, duk kwana 4 tana da ɗaya. Kin yarda? Ta ce ta yarda. Ka yarda? Ya ce ya yarda.
Shikenan.
To shine ya zo ya ce na ware matsalar. Ya ce to ya aka ka iya ware matsala, baka shiga haƙƙinta ba, baka shiga haƙƙinsa ba? Ya ce kwana ɗaya na nema mata a cikin kwana 4.
Shikenan.
Shi ya je ya ta sallasa kwana 3, ita kuma ya bata kwana ɗaya.
Kenan, shikenan.
Haka nan Sayyidina Umar yana zagaye, sai ya ji wata mata tana waƙa, yana na cin tafsir Ibn Kasir, tana cewa in banda tana tsoron Allah da ta nemi wani mutum ya shigo mata. To shine Sayyidina Umar ya kirawo sahabbai ya ce ina ya faru? Aka ce ai wannan matan mijinta an tura shi jihadi ne, saboda haka bai dawo ba. Shine ita kuma take wannan. Sai ya ce to duk wanda ya tafi jihadi kai ya wuce wata 4 ya dawo gida.
Haka haka haka.
To kaga wannan kadiyar ta fara nisa yanzu. Saboda in malami ne yana ta fama da almajiransa, in ɗan siyasa ne yana ta fama da harkar siyasarsa, ɗan kasuwa ne yana fama da kasuwancinsa, Kaga in likita ne yana fama da aikinsa, in lauya ne ayyuka.
Gaskiya ne.
Yanzu ga kuma wayan nan ta fito, ga abubuwa, wani sai ka ga duk ma harkar iyalin an kusan watsar da ita. To wannan yasa wato mata suke yawan kawo mana ƙara cewa mazan su ba sa kula su. Ya kamata a zauna a tattauna. Ba za ka iya bata lokaci duka ba, ka faɗi lokacin da za ka iya bayarwa. Ita ma ta faɗi lokacin da za ta iya baka. Amma a ce ana zaman aure da miji da mata, amma a ce ba time. Wannan da love da care da time da respect su ne fa auren. A ba da lokaci, a yi soyayya, fahimci juna, girmama juna, a mutunta juna, kuma a ba da lokaci.
Haka. To Allah ya datar da mu. Da fatan mai wannan tambaya ta ji, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da malam ya ce.